إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah karatunmu na yau za mu ɗora ne a bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratul Luqman, wato kuma cikin wannan sura muna akan aya ta 13. Muna akan magana bayanin Luqman alaihi salam, Luqmanul hikima, irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba Luqman hikima. Kuma ƙur'ani ya ci gaba da bayyana muna irin hikimar da Allah ya ba Luqman. Wato daga cikin wannan hikima to shine na karantar da ɗanɗansa wa ɗansa wa'azi. A karatunmu da ya gabata mun yi magana inda shi Annabi Luqman, ko kuma Luqman kamar yadda wasu ke cewa ba annabi ba ne, amma yana cikin auliya, waton waliyai ko kuma salihai daga cikin salihan Allah maɗaukakin sarki. Waton mun yi magana akan inda shi Luqman yake wa ɗansa wa'azi, kuma sai ya fara da ahammu, ma'ana wanda ya kowane muhimmanci, shine waton karantar da ɗansa tauhidi, na karantar da shi cewa ya nisanci shirka da Allah, ya bauta wa Allah shi kaɗai. A karatunmu da ya gabata nan muka aji, za mu ɗora bisa ga wannan aya. Bayan Lukman ya wa ɗansa wannan wa'azi na irshadi akan kaɗaita Allah da rashin sanya ma Allah kishiya, to sai Allah ya itiralin wasu ayoyi. Allah ya ce wa wasainal insana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am. Allah ya ce wa wasainal insana, kuma mun yi umarni ga mutum, shine a nan wasiya shine umarni. Wannan wasiya idan mahi yawa wasiya ta zo cikin ƙur'ani, to Allah yana niyyar umarni. To Allah ya ce mun wa mutum umarni ga mutum ɗan adam bi walidaihi, game da mahaifa ne guda biyu, ma'ana uwarsa da babansa. Allah ya ce ya kyautata musu, ya yi musu ɗa'a, ya kyautata zama da su, ya kiyaye haƙoƙansu. Allah ya ce hamalathu ummuhu, saboda wato mahaihiyar ɗan adam ta ɗauke shi a lokacin cikin shi, wahanan ala wahanin, rauni akan rauni, ai rauni na ɗaukar ciki ne lokacin da za ta samu ciki ne, da nauyi na ɗawainiya da ciki ne har zuwa haihuwa ta yi, da kuma waton rauni na haihuwa ta yi. Allah ya ce wa fisaluhu, sannan yaye shi bayan haihuwa ta yi, fi amain, a cikin shekaru guda biyu. Saboda haka Allah ya ce anishkurli, waton ku gode min, wal walidaika, ko kuma ha gode min kai dan adam, wal walidaika, sannan ha gode ma mahaifanka, ma'ana ka gode ma mahaihinka, ka gode ma mahaihiyarka. Sai aka zo da su da tasniya. Allah ya ce ka gode min, ha gode ma mahaifanka. Ilayyal masir, zuwa gare ni makoma take, ai almarje, wato shine makoma gaba ɗaya gare ni take. Kaga wannan aya, wato Allah ya gabatar da godiya ta yi, ka fara gode mai game da ni'imar da ya samar da kai tsakankanin mahaifanka guda biyu, sannan bayan godiyar Allah sai ka gode ma mahaifanka.
Kenan Allah shi ya cincinta ka fara gode ma ga dukkan al'amura, ga dukkan rayuwarka, duk godiyarka to ta Allah ita ta farko. Sannan mai bi mata godiya ga mahaifanka. Bayan godiya ga Allah, to babu wani mai haƙƙin wanda ya cincinta duniya ka gode mishi wanda ya yi mahaifanka, wato mahaihiyarka da kuma mahaihinka. Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Na'am.
واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wa in jahadaka, wa in jahadaka, idan suka tilasta ma su mahaifan naka guda biyu, ala an tushrika, akan kai shirka bi da ni, in ji Allah, ma laysa laka bihi ilmun, akan abin da baka da sani a kansa, ma'ana akan abin da bai yi daidai da gaskiya ba, ma'ana abin da bai daidai da shari'a ba, suka ce dole sai ka bauta ma wani tare da ni. Fala tuɗi'uhuma, Allah ce gada ka yi musu biyayya wajen bauta ma wani tare da ni ko wajen saba min abin da na haramta, su ce dole sai ka aikata haram, sai ka sha giya, ko sai ka yi kashin kai, ko sai ka yi fashi da makami, ko sai ka yi luwaɗi, ko sai ka yi dai wani abu wanda Allah ya riga ya hana a yi. To nan kan Allah ya ce gada kai musu biyayya. Babu da'a ga wani taliki a wajen sabon Allah. La ta'ata li mahalukin fi ma'asiyati khaliq. Babu da'a ga wani taliki wajen saba ma Allah. Allah ya ce amma duk da haka, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, ka zauna da su a cikin duniya cikin kyautatawa. Ko da kafirai ne, ba su sallah, ba su azumi, ba su hajji, ba su yarda da Allah ba, to kyautatawa irin ta rayuwar duniya, to Allah ce ha kyautata musu, ka zauna da su lahiya, ka ci da su, ka sha da su, ko da ba musulmi ba ne. Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda ya mai da al'amari ne zuwa gare ni, ma'ana ka bi hanyar malamin sunna. Duk wanda ya bi sunna, ya bi gaskiya, to ka bi hanya ta yi. Su mummunan hanya suka basu da abisu, amma dai ka kyautata musu. Allah ya ce thumma ilayya marji'ukum, sa'an nan zuwa gare ni makomakku take, kai da su gaba ɗaya. Fa unabbi'ukum, in labarta muku, bima kuntum ta'malun, ga abin da kun kasance kuna aikatawa. Bi ma'ana fa ujazikum alaihi, zan saka muku akan aikin ku. Kai taka sakayya za ka gani, su ma tasu sakayya za su gani. Don haka ranar alkiyama to kowa zai ga aiki ne. Su za su ga aikin su na ƙin bin Allah, kai kuma za ka ga aikin ka nawa Allah da'a. Don haka ranar alkiyama kowa bisa ga aiki ne yake, da uwaye da ɗiya, kowa zai samu sakamako a wurin Allah. Saboda haka wannan ayat ta ba mu saƙon cewa Allah ake bi da ibada, Allah ake bi da bauta. Su kuma uwaye kyautata musu za a yi. Uwaye nan musulmi ne ko waɗanda ba musulmi ba, Allah ya tilasta muna, ya wajabta muna mu kyautata musu. Allah maɗaukakin sarki ya ce a wata sura, Suratul Ankabut, alaramma, Allah ya ce wa wasainal insana biwalidai.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Na'am.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ayat ta dawo kamar wannan ayat. Allah ya ce wa wasainal insana, kuma mun yi umarni, mun yi wasiya ga mutum ɗan adam, bi walidaihi, game da mahaifa ne guda biyu, uwarshi da babansa, husna, cewa ya kyautata musu. In ji Allah, husna, a kyautata musu. Su uwaye ba bauta musu aka yi ba, kyautata musu aka yi.
Allah shi ake bauta ma. Allah ya ce wa in jahadaka, idan sun ka tilasta ka, litushrika, domin ka yi shirka, ma'ana ka yi wata ibada wadda za ka haɗa Allah da wani da bauta, ka yi shirka bi da ni, in ji Allah, ma laysa laka bihi ilm, abinda baka da, ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilimi a kansa, ma'ana abinda babu ilimin shari'a a kansa, suka ce sai ka aikata shi. Allah ce fala tuɗi'ihuma, gada kai musu biyayya su biyu. Kaga aka zo da ma abin nan alifu lamu tasniya ko alifu tasniya ma, wato su biyu ɗin nan in suka tilasta ma ka yi shirka da Allah, Allah ce to gada kai musu da'a nan babu biyayya. Ilayya marji'ukun, zuwa gare ni makomakku take, kai da su gaba ɗaya ranar alkiyama za ku tashi gaba garan, in ji Allah. Fa unabbi'ukun, in labarta muku, bima kuntum ta'malun, da abin da kun kasance kuna aikatawa a can duniya, bi ma'ana in saka muku da aikin da kun kasance kuna aikatawa. Saboda haka ashe kaga a nan duniya komi matsayin mutum to ba abi ne ga bata, ba abi ne ga shirka, ba abi ne ga sabon Allah. Saboda mi? Ranar alkiyama ba shi zai hisabi ba. Wa zai hisabi ranar tashin alkiyama? Allah. Ashe kaga Allah shi za abi ga ibada, shi za abi ga shari'a, saboda shi zai sa kai ranar alkiyama. A wata aya ha Isra, Allah na cewa wa qala rabbuka alla ta'budu illa
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am. Na'am.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce wa qala rabbuka, kuma ubangijinka ya hukunta, ma'ana ya wajabta, ya buga sitam, ya ƙare hukunci. Wani hukunci Allah ya riga ya ƙare? Allah ta'budu illa iyahu, gada ku bauta ma kowa illa iyahu, sai shi kaɗai. Wahi girma haƙƙi ga ɗan adam? Allah. To bancin Allah cikin jama'a wahi girma haƙƙi? Uwa ko uba? To sai Allah ya ce Allah ta'budu illa iyahu, kaga kowa da kowa an ruhe. Ba a bauta ma uba, ba a bauta ma uwa, ba a bauta ma sarki, ba a bauta ma malami, ba a bauta ma mai kuɗi, ba a bauta ma jahili, ba a bauta ma mala'iki, ba a bauta ma annabi, ba a bauta ma salihi, ballantana wanda ba su ba, ballantana aljani ko mala'ika ko dabba ko shanu ko awaki ko ruwa ko wuta. Ba a bauta ma kowa illa iyahu, sai Allah shi kaɗai. Allah ta abudu, wannan hukunci ne Allah ya riga ya gama hukunci. Allah ta abudu, cewa gada ku bauta wa kowa illa iyahu, sai shi kaɗai, shi kaɗai cancanta a bauta mishi. Wabil walidaini, Allah ce game da mahaifa guda biyu, uwa da uba, ihsana, Allah ce kyautata za a yi, a kyautata musu. Kaga Qur'ani wasu ayoyi na fassara wasu. Wa bil walidaini ihsana, waton uwaye game da mahaifa guda biyu a kyautata. Sai Allah ya fassara muna irin matsayinsu da kuma irin yadda kila za su kai wani matsayi wanda za su ruɗe ko su rikice. Allah ce in ma yablughanna indaka kibar ahaduhuma, ko da a ce girma tsufan ɗayansu ya kai tare da kai, ma'ana lokacin rayuwa ka rayu gudansu ya tsufa ƙwarai tare da kai, aw kilahuma, ko dukkansu sun manyanta, sun tsufa, shekarunsu sun yawa a duniya tare da kai, kila sun kai shekara 100 ko fiye da shekara 100. Kaga rayuwarsu ta samu akasi na tunƙa da walwala, na ganin hori baki, na ganin daidai ba daidai ba, na mantuwa, na rudani. Allah ce to ko aukilahuma, ko dukkan sun manyanta tare da kai, fala taqul lahumu uffin, gada kai musu ko da tar tsuki, shine tar kalima wadda za ta hito ta tsuki wadda bata kai magana ba, uffin kamar kalimar da bata kai harafi ba.
Shi da Hausa sai a ce tsuki. Don ka diba tsuki ai ba magana ba ne, amma ko magana ce ta mi ta nuna ba daidai ba. Kawa yaro magana bai ce ma ba baba na yi ko mi, sai ya yi tsuki. In ya yi tsuki me yake niyya? Magana ce amma ba ta harafi. To sai Allah ce wala ta kullahuma uffin, ko da tsuki ga da kai musu ko gunguni, da Hausa Sakkwato mu ce gunguni, ko mutum kai mai abu ka ji yawon dan gunguni, baka ba magana ta ba, amma magana ta nuna abin nan bai yi mai daɗi ba, ko bai karɓi umarninka ba, ko ya nuna baka yi mai daidai ba. To shine Allah ce wala taqul lahumu uffin, gada kai musu ka ce musu tir, kai musu tsuki. Wala tanharhuma, kuma gada ka tsawace su. Wa qul lahumu qawlan karima, kai musu magana, magana ta mutunci, ta mutuntawa, shine karima, magana ta mutuntawa. Wa hafil lahuma janaha dhulli min rahama, ka sassauta musu hikahikan rahama, ma'ana ka sauka, ka nuna kai adda su a uwaye, ka nuna kai an mabi su a gaba, ka sassautar da rayuwarka gare su. Wa qul, kuma ka yi addu'a idan wato sun rasu ko suna raye, ka yi musu addu'a, ka ce rabbi, ya ubangiji, arhanahuma, ya Allah ka ji kansu, ka tausaya ma uwayen ganau, kama rabba ya ni sagira, kamar yadda suka rene ni ina yaro, Allah ka tausaya musu, ka yi musu rahama. Kaga wannan aya ta kai wato matuƙa game da bayani na ɗa'a ga uwaye da kuma yadda za a zauna da uwaye. To bayan Allah ya muna itiralin wannan aya domin nuna matsayin uwaye da kuma yadda za mu rayu da iyayenmu, musulmi ne ko ba musulmi ba, sai an ka dawo ƙur'ani ya maidan muna bayani game da kissat wato wasiyar Annabi Luqman alaihi salam ga ɗan shi. Allah ya ce ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Na'am.
إن الله لطيف خبير.
Na'am. Bayan Annabi Luqman ya gaya ma ɗansa matsayin shirka, kuma ya bayyana mai shirkan nan gada ya shirka, kuma ya nuna mai matsayinta cewa shirka ita ce babban zalunci. Babu zaluncin da ɗan adam zai yi wanda ya yi girma kamar shirka. To sai dawo da magana ta gaba, ya ce ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, inna haka sani yadda al'amarin yake, inna ha in takun mithqala habbatin min khardal, kyakkyawan aiki ko mummuna aiki, ko da ya kasance gwargwadon ƙwarar ko manya, mu ce ƙwarar bubburwa ko ƙwarar acca, ita ce ya ƙarama. Duk wani aiki da kai komi ƙaranci ne, ko da ƙwarar bubburwa ne, ko abin da bai kai ga ƙwarar bubburwa ba, fatakun fi sahara, fi saharati, ko wanda ya kasance a cikin wani irin ƙaton duci, can ƙarƙashin wannan dutsen kyakkyawan aikin ka yake ko mummuna aiki yake, can ƙarƙashin babban dutse inda kowa bai gani, ba wanda ya san da shi, ya ɓoyi can cikin wani irin ƙaton halalin dutse, a ofis samawati, ko kuma a cikin sammai inda ba wanda ka gani ne sai Rabbul Izzati, aw fil ard, ko kuma cikin ƙasa, can cikin ƙarƙashin ƙasa, ƙasan ƙasa, ya ati bi Allahu, to ranar alkiyama sai Allah ya zo da wannan abin ya yi hisabi da shi. Komi ƙarancin abin da ka aikata, can yake cikin halalin duci, mugun aiki ko kyakkyawan aiki, to ranar alkiyama sai Allah ya zo da shi ga hili ya yi ma hisabi a kansa. Ya ati bi Allah, Allah zai zo da shi ranar alkiyama. Inna Allah, lalle Allah, latifun, Allah mai tausayawa ne ga bayinsa, ma'ana mai tausaya ma bayi ne ta hanyar hidda wannan aikin da ka aikata ɗan ƙarami wanda a cikin halalin duci ko wanda a cikin sammai ko wanda a cikin ƙasa. Lalle sannan kuma bayan haka Allah khabirun, Allah masani ne da inda wannan mugun aiki yake ko kyakkyawan aiki.
Allah masani ne da shi. Bi miqdarihi, kuma Allah ya san gwargwado ne, duk yadda yake ɗan kaɗan to Allah ya san da shi. Ya ci gaba da cewa:
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, aqimis salata, ka tsai da sallah tare da sharuɗanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta, ka tsare sallah. Ya kai ƙaramin ɗana, ka kiyaye sallah. Wa amur bil ma'ruf, sannan ka yi umarni da aikin ƙwarai, ka aikata aikin ƙwarai kuma ka yi umarni a aikata aikin ƙwarai. Wanha anil munkar, ka hannu daga mugun aiki sannan ka yi hani daga mugun aiki. Don ba ka hannuwa ga abu, ba ka umarni a hannu ga abu sai kai ka fara hannuwa gare shi. Don haka nan cewa ka yi umarni da aikin ƙwarai, bi ma'ana kai ka fara aikatawa sannan ka yi umarni a aikata. Ka yi hani daga mugun aiki, ma'ana ka hannu daga mugun aiki sannan ka hani mutane su hannu ga mugun aiki. Don duk wanda bai aikata al'amari ba bai cewa aikata shi. Wanda bai aikin alkhairi yana cewa a yi. Wanda bai sallah, kowa ya san bai sallah, yana tara mutane ya ce to jama'a zan kai to a yi sallah, shi bai sallah, yana yiwa gare sai ya tsaye da sallah sannan zai ce jama'a a tsaye da sallah. Haka wanda ka mugu aiki sai ya hannu sannan ya yi umarni ya ce a bari. Ya ce wasbir, sannan ka yi hankuri, alama asabaka, akan abin da ya same ka, ma'ana na cuta, saboda dalilin umarni da aikin ƙwarai da hani daga mugun aiki, to abu ne mai wuya wanda ana iya samun cututtuka da tsarguwa da damuwa da cuta ma mai wannan aikin. Inna zalika, lalle waɗancan abubuwan da aka ambata na tsaye da sallah da umarni da aikin ƙwarai da hani daga mugun aiki, min azamil umur, yana da cikin manya-manya al'amura, ma'ana abubuwa waɗanda an wajibai, waɗanda a wato masu nauyi a cikin al'umma. Mi a gaba.
ولا تسعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Na'am.
إن الله لا يحب من كان مخ إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Na'am, ya ce wala tusair haddaka linnasi, gada ka kau da huskarka ga mutane, bi ma'ana ai la tamil wajahaka anhu, gada ka hau da huskarka ga mutane takabburan don girman kai, ya zan baka dibin kowa da kima, ya zan ka kauce huskarka ga mutane, baka sakan musu huska, baka hulɗa da su saboda girman duniya da Allah ya baka ko saboda wani matsayi da Allah ya baka. A'a, gada ka wato kauce huskarka ga mutane, bi ma'ana ai gada ka walakantar da mutane, ya zan kana musu dibin walakanci, ya zan kana ƙin saurarin mutane, ba ka saurarin su, ba ka kimanta su. To wannan duk yana ba da fassarar wannan wala tusair haddaka linnasi. Hadda daga kunce ne, shine sashen huska, ma'ana gada ya zan ba gada ka ƙi huskantar mutane da kyakkyawan huska da kyakkyawan mu'amala, domin in ya zan ba haƙimanta mutane, ba ka dibin su da mutunci, to duk abin da ka faɗa musu ba su sauraren ka, kuma ba su ganin girman ka, wadda ba ha ganin girman su. Don haka girmama jama'a da sakan musu huska to yana cikin abubuwan da mutane ka kimanta ka kuma su saurari maganarka kuma su yi mu'amala mai kyau da kai. Daga cikin abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ka girmama mutane, ka yi sadaka koda da sakin huska ne, ka sakan musu huska. To shine nan Annabi Luqman yake ce ma ɗansa, wato gada ka kau da kanka ga mutane, wala tamshi fil ardi marha, kuma gada ka yi tahiya a cikin ƙasa marha, kana alfahari, kana mai alfahari, ai khaila, kana fariya, Kana tahiya kana takama, kana takama, kana jijintar da kai. Ga kai tahiya ta jijintar da kai cikin mutane. Kana tahiya kana sunkuyawa, kana tadda kai, kana tadda gaba. To ga kai wannan cikin jama'a. Ai kana ganin wasu idan Allah ya ba su wani jahi, wani ɗaukaka, ɗaukaka na sarauta ko na mulki ko na kuɗi ko na ilimi, karatu ko wani jahi na addini, sai haka suna tahiya suna takama suna alfahari kamar ba 'yan adam ba. To idan ka san haka nan cikin jama'a, ba su saurara ma, ba su ganin daidanka. To gada kai haka nan a cikin ƙasa, kana tahiya kana takama. Saboda mi? Inna Allaha, lalle Allah, la yuhibbu, Allah baya son kulla mukhtalin, dukkan mai alfahari wanda ka tahiya, ai mutabakhiran, yana wato mutabakhiran fi mashayi ko wanda ka alfahari, yana mai alfahari a cikin tahiyar shi, fakhur, wanda yake kuma wato mai takama, ma'ana mai fariya, yana fariya a rayuwar shi. Allah bai son haka nan. Ko da kaga mutane na hulɗa da kai, in dai kai fariya abinka, Allah shi bai son mai fariya. To ga kai haka nan, an ji annabi, in ji Lukman yana gaya ma ɗanai, gada kai takama, ga kai fariya a cikin jama'a. Mi a gaba? Waqasid.
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Waqasid fi mashayika, ka takaitar da tahiyarka, ay tawassut fihi baina dabibi wal isra, ka daidaitar da tahiyarka, tahiyarka ta zanta mutane yan adam, halitta Allah. Gada kai tahiya kana tahiya laba laba, sulululu sululu, kana tahiya kamar irin tahiya hanwainiya. Wal isra, sannan gada kai tahiya kana sassaka kamar sukan ɗan ƙaramin ɗan dukushin jaki, kana tahiya satan satan satan, babu natsuwa. A'a, ka takaitar da tahiyarka, tahiyarka ta zan irin tahiya ta mutane 'yan adam, yadda kowa ka tahiya, babu alfahari, babu takama, babu wato zarcewa, ka tsaya tsakiya wajen tahiyarka. Muna gani wani fa daidai da tahiya shi in ya kai wani ɓantsayi bai irin ta mutane. Tahiya wagga da muka yi wani bayyanta, sai haga na wani a guje, wani kuma sai haga yana tahiya ya aza ƙafa nan, ya aza ƙafa nan ta alfahari. To ga kai wannan, ka tsakaita wajen tahiyarka. Sannan wagabun min sautika, sannan ka tsakaitar da sautinka. In kana magana, ka yi magana yadda mutane ke magana, yadda ake jinka, yadda ake fahimtar ka, magana ta girmamawa, yadda kowa ka magana. Gada hakama magana sululu, ka kashe murya sai an kai kunne a saurare ka, saboda girma da ɗaukaka da wani matsayi da Allah ya baka, kana magana ba a kojinka. Ko kuma ka yi magana wadda halshinka zai zan kamar maganar jaki, kowa a kusa gare ka, saboda yadda za ka hargowa ga sautinka, kowa sai ya cutu. Ga kai haka, shi ma sautinka ka tsakaita, magana irin ta mutunci, irin ta 'yan adam. Tarbiyya ce wadda ta shahi al'amarin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Sannan kuma inda abin zai hika baka shawa, ka gane yadda Allah ya ce wala qad atayna luqmanal hikima.
أن اشكر لله.
Na'am, Allah ya ce haƙiƙa mun baiwa Luqman hikima. To dibo tunnan cikin wannan wasiyar da yawa ɗanai, to babban abin da za mu fahimta ciki, abin da ya fara da shi na ɗaya, shiryar da shi yana yaro, ya bunayya ɗin nan da ya ce.
Na'am.
Ya bunayya kalima ce wadda ya kamata mu riƙe, kuma wa'azi ne babba. Bunayya ɗin nan me ake niyya? Ƙaramin ɗan ɗa, ya kai ɗan ƙaramin ɗana kenan. Wanda yana nuna muna ana shiryar da yaro, ana ba shi ilimi, ana aza shi ga hanya tun yana ɗan ƙarami. Saboda mi? Ko Bahaushe yana cewa in geza ta bushe Ba ta tankwarwa.
Ba ta tankwarwa.
To idan baka ba yaro shiriya ba yana yaro, Ka faɗakar da shi, ka ilmantar da shi yana yaro, to fa in ya balaga, ya kai murafiki, ya girma, to bai karantawa ko bai tankwasuwa. Saboda mi? Yadda hake da zaɓi, zaɓi ne ya zo. Ba ka iya tilasta shi. Don haka za ka ga wasu ɗaya, Allah ya kare mu.
Amin.
Sai haka yaro ce, wai baba, wai sai na yi kaza. To saboda mi? Shi na tilasta shi, ya zai tilasta ni? To saboda mi ba a lankwasa shi tun yana yaro ba? To kaga wannan cewa ya bunayya ɗin nan babban darasi ne, yana nuna mana ɗayan da Allah ya ba mu, maza da mata, to tun suna ƙanana to mu ba su ilimi, sannan za su ɗaukar tarbiyya, su gane abin da ake so. Idan sun manyanta sun cin muna, to nan fa kowa da tashi hanya. Na ɗai kenan. Sannan bayan haka, cikin ilimin da za mu ba 'ya'yanmu, sai fara cewa ya bunayya la tushrik billahi, sai fara gwada ma ɗanɗanai Allah, gwada mai mi Allah, matsayin Allah da haƙƙin Allah da cincinta Allah. Kaga bai nuna mai matsayi ne ba shi, bai nuna mai matsayin wani taliki ba, bai nuna mai matsayin sama da ƙasa ba. Waye nuna mai matsayin? Wa fara nuna mai Allah? La tushrik billahi, ka sani Allah shine mahalicinka, kuma ba a haɗa shi da wani, bai da kama. Kaga cikin tarbiyya ashe abu na farko wanda ya kamata a kula a ba ɗan adam tarbiyyar sanin Allah, kuma tarbiyyar nan a nuna mai Allah ya fi kowa haƙƙi, babu tanka ga Allah. Don haka in yaro ya tashi tun ƙarami ya fahimci babu kamar Allah, kuma babu mai haƙƙi kamar Allah, to komi ya tsaya. Babu radda za a dawo a ce mai gawa ni, gawa ni, gawa ni, a ba shi siffa Allah ya karɓa, bai yadda ba. To sannan na biyu, na wannan na uku, sai ya dawo kuma ya nuna mai matsayin wanda ya riƙe Allah biyu, matsayin wa Allah shirka, daidaita Allah da wani. Sai ya nuna mai, to ka sani wa duk wanda bai yarda da wannan ba, ya haɗa Allah da wani, to ga matsayi ne. Kuma shi Allah ɗin nan babu wani laihi wanda za a yi kamar a haɗa shi da wani, a yi shirka da shi. Ya nuna mai wannan, kaga shine na uku. Sannan na gaba, bayan nuna mai wannan, sai ya dawo kuma ya nuna mai wato kasancewa, na huɗu kenan, ya nuna mai kasancewa cewa shi fa abin nan wani laihi, aikin laihi, komi karanci ne, bai da karanci, Allah ya san da shi. Sannan komi bai ɓoyuwa ga Allah. In ka yi aikin alhairi ko ka yi mugun aiki cikin sammai ko cikin duci ko cikin ƙasa, to Allah ya san shi, kuma ranar tashin alƙiyama zai bayyana bayyane gaban Allah. Wato me yake son ya nuna ma ɗan nan? Yana son ya nuna mai babu wani abu wanda ya ɓoyo ga Allah, komi na shi Allah ya san shi, amma mu mutane ba mu sani ba, amma shi Allah ya sani, kuma bai zai hisabi da shi ranar tashin alkiyama. Na huɗu kenan ko? To sannan bayan haka sai Allah ya muna itirali. Bayan Luqman yana haka, shi ko sai Allah ya nuna muna wato muhimmancin uwaye da matsayin uwaye. Luqman yana cikin wasiya, sai Allah ya gitto da bayanin matsayin uwaye, cewa uwaye suna da matsayi duniya. Bancin haƙƙin Allah sai haƙƙin uwaye, bancin godiya ga Allah sai godiya ga uwaye. Sannan uwaye ɗin nan, ko da komi matsayinsu, to haƙƙinsu a kyautata musu, haƙƙin ibada na Allah ne. Sannan uwaye ɗin nan, ko da sun ƙi ibada tare da kai, ka ƙi musu da'a ga bauta ma wani Allah, ka tsaya ga bautar Allah, su ko sun tsaya ga bautar su ta gumuka, Allah ce to ga rayuwar duniya a kyautata musu, gada ka walakanta su. Babanka komi matsayi ne, komi lalacewa ta, Allah kiyaye, ma'ana a ce kila mami maki yaka zo ya shawo giya, to kai ga ka zo mami maki kuma ga ka shawo giya, amma ga ka bari, ga ka bashi walakance. An ka ce ga can ya shawo giya, mami maki ya faɗi, to kai kana da mota, kana da babban mota da raba sheƙaɗo ko shi kai gida, wanke abinka, sa ai mai wanka, In kana da abinci yan mai, amma ga ka kai shi mami market. Kuma ga ka sau mai giya, amma ga ka walakanta shi, ga ka bari ya walakanta. Yan mai to, yan mai hura, yan mai abinci, amma hanya ta ga ka bi, kuma ga ka zagai, ga ka muna na mai. A ga larurar duniya dai zauna da shi lahiya. Uwaye na da girma. Na biyan muke hayo na shidda cikin wannan, sai kuma Allah nuna mana cikin uwayen ma akwai mai babban haƙƙi, ita ce mahaihiya. Tunda sai Allah ya ce Wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain.
Hamalatu.
Ana magana uwaye, sai Allah ya kawo matsayin uwa mace, ce uwan nan ta ɗaukai rauni bisa ga rauni, kuma ita ta yi yaye ne, ta yi ɗawainiya da shi har an ka yaye shi a tsawon shekara 2, ba ambaci uban ba. Me yaka nuna? Muhimmancin uwa, muhimmancin haƙƙinta bisa ga na uba. To sai mu koma cikin hayo dai wasiyar da waɗannan ayoyin na ba mu na Annabi Luqman, mu koma na shidda. Bayani na shidda shine waton rashin, kamar da muka ce, rashin saba ma wani tare da Allah. Su uwaye komi matsayin su, ga ka haɗa su da gada ka saba musu, ma'ana gada ka yi musu da'a ga aikin sabon Allah, amma hakihata musu. Shine na bakwai wanda muka faɗa. Sai wato na takwas shine wato girman ilimin Allah. Ya nuna muna ilimin Allah ya lilwanci komi, kuma Allah ya san komi da komi. Kamar can inda yake ce maɗansa, ka sani wa mugun aiki da wani abu wanda an ka turbuɗe wanda ba na ƙwarai ba ko na alkhairi a cikin sammai ko a cikin ƙasa ko a cikin haralin duci, irin ƙaton ducin nan da za ka gani kamar gari yana can ƙarƙashi ne fa, Allah zai zo da wannan abin ranar tashin alkiyama. Kenan ilimin Allah komi bayane wasu ilimin Allah ya lilwanci komi da komi.
Sai a kulle shay'in ilma.
Wasu a kulli shayin ilma. Na gaba yana nuna muna wato abin da na tara yana nuna haramcin wato sanya walakantar da mutane, kaudan ma mutane huska da ba ne da rashin kimanta mutane. Wala tusair haddaka linnasi, gada ka kau da huskarka, ka ɗauke kanka ga mutane, bi ma'ana haddaka huskarka, ya zan baka dibin mutane da kima, baka saurarin mutane, baka yi musu dibin mutunci. Saboda mi? Saboda matsayin da Allah ya baka, ko na kuɗi ko na mulki ko na jahi ko wani abu dai. To gada ka zan haka nan. Sannan na 10 shine tahiyarka, ya zan kana tsakaitar da tahiyarka, ka yi tahiya irin ta 'yan adam. Gada ka yi tahiya kana mai takama, ka sawo manyan riguna ko ka shigo manya-manyan motoci, ko kuma a'a ga kanan dai kana tahiya kana alfahari kana fariya. Haramcin fariya ga mutane. Domin mi? Allah ba ya son masu fariya, masu alfahari, masu ɗaga, Allah ba ya son su. Sannan na ƙarshe wato kyautata sauti. In za ka magana da mutane ka kimanta su, ka yi magana irin ta 'yan adam da mutane. Wannan duk yana cikin tarbiyya wadda wato Luqman ya basuwa ga ɗanɗane, wanda kuma darasi ne babba wanda ya kamata mu yi koyi da shi gaba ɗaya. Sannan na 11 ko 12 shine hankuri. Hankuri akan abin da zai zo ga rayuwar mutum. Wasbir alama asabaka. Kun ga hankuri babban jari na. Duk wanda Allah ya ba hankuri to ya bashi babban jari. Ka yi hankuri da rayuwarka, ka yi hankuri da ɗiyanka, ka yi hankuri da matanka, ka yi hankuri da jama'ar da hake ciki, ka yi hankuri da makwabtanka, ka yi hankuri da mutanen garinku, ka yi mu hankuri da mutanen local government ɗinka, jihar ka, ƙasarka, duk inda ka samu kanka, abokin tahiyarka. Kai in ba ka hankuri, kun san wani abu, wani daidai da shiga mota ta haɗa shi ta haya kasuwa, kame a sauka da nan zuwa Bodinga ko zuwa Jega, balle a kai Kwantagora, sai an ta raba shi da wasu cikin motar nan fa. Sai ka ji yayi da wanga, ka ji yayi da wancan, saboda rashin hankuri.
Alhali kuwa da an kai tashar da za ka hita, sauka za ka yi ka wuce, shi kuma ya sauka ya wuce. Saboda haka wanda bai da hankuri, sai ka yi hankuri da matarka, ka yi hankuri da ɗanka, ka yi hankuri da mahaihinka, duk wanda za ka zauna da shi, da abokin karatunka, sai ka yi hankuri. Sannan haka cimma nasara, ka cimma manuha. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani da yawa ga matsayin hankuri. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran.
واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir ala ma yaquluna, kai hankuri akan abin da suke faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin zantuttukan da mutane ke yi game da shi, wasu ce boka na, kai boka na, a kai in ba boka ba ina wanga al'amari ka faru haka? Wace a kai abin nan dai abokanci ne. Wace kai masahirci ne, ai sahirci mutane na kai ana biya ta yi, in ba sihiri ba ne ya za a ce wane ya bi shi ko da ya yi an bi shi? Wasu ne shi abin nan dai da ya karatu a sihiri. Wasu ce kai majanun, mahaukaci na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wasbir, ya kai annabi kai hankuri, alama ya kuluna, akan abin da suke haɗa, wa hajurhum, ka ƙaurace musu, hajaran jamila, ƙauracewa mai kyau. Wata aya Allah ya ce wasbir wa ma sabarka illa billahi.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Saboda mi? Inna Allah ma'al ladina
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ya ce wasbir, kai hankuri ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ma sabaruka illa billahi, hankurinka bai jawo ma komi illa billahi, face do haka ga Allah. Hankurinka bai kasance ba face sakamako daga wurin Allah. To duk wanda ya yi hankuri ga al'amarin rayuwa, to sai Allah ya kawo mai sakamako mai kyau. Don ka biɗi abu baka samu ba, to yi hankuri, gobe ko mabiɗa, jibi ko mabiɗa. Za ka ga wani ɗan siyasa na hito neman takara, ya yi kamfen, ya kashe kuɗi, ya nemi mutane, sai a taho sai ya faɗi zaɓe. Sai haga ya ɓata da wancan, ya zagi wancan, ya yi wancan, iya ga sai ya soke kai, ya kasa hankuri. A yi hankuri, Allah abbai baka ba, jibi hito, sai haga wancan da ya ƙika shekaran jiya yau shi gaba, wancan jibi shi gaba. Wani ma in ya gane ka nauyi ya ji ya soke kai, saboda ka ne mai buƙatar ƙuri'a ya hana ma. Amma ka hankuri haka ne, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, wani sai ce oh waje wani don Allah da hito niki, bari in ya koma hitowa. Wa ma sabarka illa billah, ka daure kai hankuri. To wannan shi ya buwaya. Don haka nan wasbir wa ma saburka illa billah wala tahzan alaihim, gada kai ya kai annabi, gada kai bakin ciki a kansu, irin abubuwan da suke ma, gada kai bakin ciki. Wala taku fi laikin, gada ka zam cikin damuwa da bakin ciki, kuncin rai, mimma yamkurun, ga irin makircin da suka kulla ma, ka ji can an kulla waccan na sheri, can an kulla, can an kulla, gada rayuwarka ta shiga cikin kunci. Iya hankuri, saboda mi? Hankuri shi ke walwale ma kuncin zuciya. In ba ka hankuri za ka tashi cikin bakin ciki, ko ga hulɗar mutanen ta duniya, ta kasuwanci da hulɗa da jama'a, ka tashi kana ta damuwa ga ranka da huzunu na wasu mutane akan abin da an kai ma. Amma in ka yi hankuri sai Allah ya wanke ma wannan huzunu, Allah ya wanke ma wannan damuwa. Allah ya ce wa ma sabarka fi dhaiqi mimma yamkurun, inna Allaha, lalle Allah, ma'alladhina taqaw, yana tare da masu jin tsoro ne, masu bin Allah, Allah yana tare da su. Kai Allah, Allah ka zamo tare da mu, Allah ka ba mu ikon jin tsoronka. Ku ji ga magana, inna Allaha, lalle Allah, ma'alladhina taqaw, yana tare da masu kiyaye dokoki ne. Allah na tare da su, Allah ka zamo tare da mu. Allah ya ce wallazina hum muhsinun, da masu kyautatawa, masu kyautata aiki, Allah yana tare da su. Wallazina hum, da waɗannan da muhsinun suke kyautata aiki. Menene ihsan?
An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma huwa al-ihsan, menene kyautata ihsan? Yace an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, in ba ganin Allah, fa innahu yaraka, Allah yana ganin ka. Shine ihsan. Duk abin da za kai kai shi daidai yadda Allah ya ce ayi. Yadda Allah ya ce ayi sallah ka kwatanta, yadda Allah ya ce ayi azumi, yadda Allah ya ce ayi zama rayuwa da makwaci da abokin zama, ko mina na ka kwatanta ka yi, shine ihsan. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka masu kyautata aiki. Wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah ya ce wasbir, ka yi hankuri, fa inna Allah, lalle Allah, la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. Kaga dibo nan farkon ayat mi Allah ya ce? Wasbir, Allah ya ce ka yi hankuri. To dibo, amma ƙarshen ayat mi sai ayat, ƙarshen ayat sai ta nuna matsayin a hankuri. Allah ya ce inna Allah, fa inna Allah, saboda lalle Allah, la yudi'u, ba ya tozartar da ajaral muhsinin, ladat masu kyautata. Kenan anan in ka diba an fassara hankuri da mi?
Kyautata.
Kyautatawa. Shi mai hankuri shine mai kyautatawa. Ka zagi mutum ya baka hankuri, ya daure, ya zama jarumi. Don manzo Allah ya ce ba wai mai kaura mari na a jarumi ba. Yanzu nan da nan a taba ka, nan da nan ka je ramas ka kaura mutum mari, a ce kai wallahi wani jarumi ne. Manzo Allah ya ce wallahi ba shi a jarumi ba. Aka ce manzo Allah, wa a jarumi? Mai mallakar zuciya ta lokacin hushi, shi a jarumi. Amma mai da ya hasala kawai ka ji ramas ya buga nan cewa ni jarumi na, to ba shi a jarumi ba. Ashe kaga hankuri yana cikin ihsan. Allah ce Allah baya walakantar da ladan masu kyautata. Suwa ne masu hankuri? Allah ya sanya mu cikin bayi ne masu hankuri akan bauta mai da hulɗa da yan uwa da jama'a. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, karatun nan da muka yi Allah ba mu ladarsa, inda muka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, inda muka yi kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Duk wanda ya taimaka akan wannan karatu, daga alaramma da masu saurare da masu na'ura, Sautul Huda da Manara, duk Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da sauran shugaba da kasufan sana ana watsawa, Allah ya biya kowa da aljanna firdausi. Allah ya taimaka musu, ya taimaka muna baki ɗaya. Idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu kare muna musulmi. Yan wannan ƙasa ta muna roƙon Allah ya kawo muna zama lahiya, ya yaye muna damuwa da tsoro da hirgita da muke ciki da tsadar rayuwa. Allah ya kawo muna sauƙinsa da rahamarsa. Bi hurmati Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahid ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.